Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Hutun su Anti Juwairiya ne ya ƙare bayan wata ɗaya da satuka da zuwan Kamriya. Ya zama dole ta koma domin ta ci gaba da karatunta. Ana gobe za ta tafi, muna zaune a sashen Hajja. Wajenta inda take haɗa kayan makarantar don motar safe za ta bi ta koma. Dukkanmu mun yi jugum-jugum muna kallonta, ita ma da alama jikinta ya yi sanyi na barin gidan. Kamar ya ce ta rarrafa tare da kama bakin jakar tana taya ta zugewa. Fuskarta duk ta yi wani iri da tafiyar Anti Juwairiya. Kallonta Anti Juwairiya ta yi tare da dafa kafaɗarta. Kar ki damu, kin ji babbar ƙanwata? Wata 3 kawai muke yi mu dawo. Yanzu za ki ga lokacin yayi na dawo. Za mu ci gaba da karatunmu a lokacin. Kafin sannan ga 'yan uwanki ku ci gaba da zama da su kuna wasa, kin ji? Ɗaga kanta ta yi, hawaye yana bin kuncinta. A yanda na kula da ita, iya Anti Juwairiya kawai ta fi sabawa da ita, sai kuma ni da Inno da Kairi. Din ma wani lokacin za ka ga suna magana da shi jefi-jefi. Washe gari muna gani Anti Juwairiya ta shiga mota ta tafi. Ba kaman koyaushe ba. Wannan karon na fi damuwa da tafiyar tata, saboda na san yanzu Kamriya za ta zauna a gida ita kaɗai. Da daddare bayan mun ci abinci muna zaune a ɗakin Inno, an saka fitilar kwai a gaba muna ba da haddar izu ɗayanmu. Don ganin makarantar ba su da tausayi wajen duka ya sa Inno take biya mana kafin mu je mu bayar. Abin mamakin biyawa ɗaya ake yi wa Kamriya. Ta kawo tas, kamar dama ta haddace wajen. Sai dai kuma da Inno ta tambaye ta cewa ta yi ba ta yi ba. Duk da abin da mamaki, amma kuma Allah ba irin mutanen da baya halitta da ƙudurarsa. Bayan mun gama karatun ne na kalli Inno tare da yi mata magana. Inno, da an saka Kamriya a makarantarmu, tunda Anti Juwairiya ta tafi, iya ita kaɗai za ta zauna a gidan kawai. Shiru Inno ta yi tana kallona kafin ta yi min hararar wasa. Wannan kin fa iya yi. To dama mun yi maganar da Baba Shehu har ya faɗa wa shugaban makarantar ma. Gobe za ta fara zuwa, za su yi mata interview sai su ba ta aji. Tsalle na yi na ɗala Inno kafin na komo wajen Kamriya. Muka zube a wajen muna dariya. Ita ma dariyar take, da alama ta ji daɗin hakan sosai. Haka muka kwana muna labarin makarantar da kuma mutanen da za mu haɗa ta da su washe garin. Da aka yi mata interview ba ta wani ci sosai ba, amma da yake tana da ilimi kuma firamare ne sai aka bar ta kawai a ajinmu, wanda hakan dama muke so dukka. Tafiya ta yi tafiya, wasa-wasa Kamriya ta yi shekara guda da zuwa cikin rayuwarmu. Duk wanda ya ganta ba zai ce ita ce a shekarar baya ba. Ta yi kyau, ta yi ‘yar ƙiba, duk da jikinta ba mai nuna girma ne sosai ba. An ce sai ka zauna da mutum kake gane halinsa. Haka ne wannan maganar, kamar yadda nake da tsokana da kuma son mutane, surutu da kuma masifa. Ita kuma Kamriya tana da sanyin zuciya da kuma rauni ba kamar mu ba gaskiya. Yayin da shi kuma Din yake da wasa da dariya, duk da cewa bai kai mu a aike ba, amma kuma yana da tsayi sosai. Ita kuma Maryam shiru-shiru ne da ita, kuma zurfin ciki, idan an yi mata abu sai dai ta yi dariya kawai. Duk cikinmu Kamriya tana da wuyar sha'ani. Duk da ta yi shekara tare da mu, amma har yau babu wanda ya gane ainihin cikinta da halayyarta. Tana da natsuwa da lura akan abu kafin ta san wani irin mu'amala za ta yi da shi. Wani idan ya ganta zai ce sanyin rai ne gare ta da haƙuri, amma haƙiƙanin gaskiya takan share abu ne idan bai kai ta bango ba. Amma idan har abu ya ɓata mata rai, to tana da zuciya da kuma ɗaukar mataki. Wannan dalilin ne ya sa kowa ke shakkarta a ajinmu. Sannan za a yi mata abu ta shanye, amma ban da jurar taɓa ɗayanmu ko kuma ce mana 'yan gidan marayu. Wani lokacin idan ana faɗa da ita, su kai guduwa suke, ni ce nake ɗan tsayawa na jawo ta mu taho gida. Haka rayuwarta ta kasance har muka zana jarrabawar shiga matakin sakandare ƙarama.
Da gudunmu muka shigo gidan muna murnar gama zana jarrabawar. Kowa yana ihu da murnar za mu shiga mu ma sakandare. Turus dukkanmu muka yi ganin wasu mutane biyu, mace da namiji, sun ɗan manyanta, da alama mata da miji ne. Kallon mu suke ɗauke da murmushi a fuskar su. Hajja na gani ta yi shiru da ita, da alama a sashenta wannan mutanen za su ɗauki yaro. Tantama ce ta share kuwa da na ji maganar da Baba Shehu yake yi. Dama in ka ga sabbin mutane a gidan nan, to wani za a ɗauka a cikinmu. To, kun gansu nan, yaran sun dawo daga makaranta. Duk da sun ɗan girma, amma ba su wuce ɗauka ba har yanzu. Faɗaɗa murmushinta matar ta yi jin abin da Baba Shehu ya faɗa. Hakan ne kam, ga sunan masha Allah. To wacce ce Maryam a cikinsu to? Ta faɗa tana ƙare mana kallo domin gano wace ce Maryam ɗin. Dukka idonmu sauƙaye a kan Maryam ɗin wacce ta yi wuƙi-wuƙi tana kallon mutanen. Hakika har a raina ba na son rabuwa da ita, sai dai kuma ina yi mata murna da samun wanda za su ɗauke ta a rayuwar nan, kuma su kula da ita, musamman da na ga alamar mutunci kwance akan fuskar su. Kuma dama an ce labarin zuciya a tambayi fuska, duk da wani lokacin kansa labarin da ba shi ne daidai ba akan fuskar su. Jauta Baba Shehu yi tare da tura ta gaban matar, ganin hakan ya sa ta tsugunna daidai tsayinta. Zuwa lokacin duk murnar da ta ɗebo daga makarantar ta zubar da ita, sai hawaye da ya fara taruwa akan fuskarta. Share mata hawayenta tare da yi mata murmushi wanda yake nuna kada ta damu, komai zai zo da sauƙi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidaita. Mun yi miki alƙawarin za mu riƙe ki tamkar yadda za mu riƙe wanda muka haifa. Duk da cewa Allah bai ba mu haihuwa ba, amma kuma hakan bai hana mu sanin ya soyayyar samun ɗa take ba. Mun same ki, insha Allah za mu riƙe ki yadda ya kamata, Maryam. Muna fatan ke ma za ki riƙe mu tamkar iyayenki. Ɗaga kai tai tana share hawayenta, alamar ta ji abin da ta ce ɗin. Tashi tai tare da kallon Hajja wanda aka ce ita ce mariƙiyarta. Mun gama dama cike-ciken takardar jiya, yanzu muke son wucewa da ita cikin garin Katsina saboda akan hanya muke. To ba matsala, don Allah ku riƙe ta da amana, ba ta da matsala ko kaɗan, yarinya ce mai nutsuwa. Kar ki damu, za mu iya ƙoƙarinmu sosai. Kayan Maryam ta miƙo don dama ta riga ta haɗa kayan tun da safe. Muna tsaye mun yi sokoko. Ba ma cewa komai. Abin ya ban mamaki sosai. Tashi ɗaya mun shigo da murna tare, lokaci ɗaya kuma ita za a tafi da ita. Kallon mu take lokacin da matar ta kama hannunta suka fita daga gidan. Bin su muka yi a baya cikin sanyin jiki, muna gani har suka shiga mota suka kulewa ganinmu kafin muka dawo gida. Murnar da muka shigo muna yi na gama firamare lokaci ɗaya ta koma ciki. Ko a cikinmu ya yi jugum-jugum. Cin abincin ma ya gagare mu. A duk lokacin da aka ɗauki ɗaya daga cikinmu, a lokacin ne muke tunawa da matsayinmu wanda ba ɗaya yake da yaran da suke gidan iyayensu ba. Haka muka gama jimamin rashin ‘yar uwar tamu har muka daina ganin duk abin da za mu yi ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. Zaman gida muke yi kafin a sama mana makarantar da za mu tafi. Sai murna muke don mun san makarantar kwana za a kai mu kaman sauran yaran gidan. Kwatsam sai muka ji Baba Shehu wai ba zai kai mu makarantar kwana ba, a gida za mu yi. Roƙonsa muka yi ta yi amma ya ƙeƙeshe ƙasa ya ce ba za mu je ta kwana ba, a gida za mu yi. Shirye-shiryen tafiya makarantar muke har an siya mana yunifom. Shi kuma Din muna gani aka yi masa siyayya na kayan makarantar kwana zai tafi. Kallon Kairi na yi wacce take zaune tana kallon maman yara tana yi wa Din shirin tafiya makaranta. An siya masa abubuwa zai tafi, mu kuma ba za mu je ba. Wallahi Baba Shehu baya kyautawa, me zai wani cewa ba za mu je ba banda mugunta? Ni wallahi makarantar kwana nake so, ta faɗa tana matsa idanu. Ni dai kallonta nake yi, ni da Kamriya wacce ta gintsa dariyarta ganin abin da Kairi take yi. Ha, yanzu Kairi saboda sakarci don ba za ki je makarantar kwana ba sai fara kuka? Eh ɗin ina ruwan ki to, kuma na ce ku zo mu je mu yi masa kuka. Kun ƙi zuwa. Ko an gaya miki kowa irin ki ne? Ba inda zan je, Kamriya ta faɗa tana sake sheƙewa da dariya, wanda ya ƙara ƙular da Kairiyan. Bayan wata guda da tafiyar Maryam, shi ma Din ya tafi makaranta, ya zama saura mu uku kawai a sashinmu. Har a sannan ba mu fara zuwa makarantar da Baba Shehu ya faɗa za mu je ba.
Muna nan muna ɗan aikace-aikace a gidan, tunda yanzu mu ne manyan mata a gidan. Anti Juwairiya tana makaranta. A zaune muke muna cin abinci. Suwaiba, wacce ita ma a wajen maman yara take, ta zo kiran mu mu ukun. Gabana ne ya faɗi ras ganin mutane biyu, mace da namiji. Ko ba a faɗa ɗin ba na san mai ya kawo su sarai. Dan abu ne da duk wani yaro na gidan ya sani. In dai ka ga mutane a gidan, to wasu za su ɗauka yaran duk sun ƙare ne an zo kanmu ko me. Katsewa ne da tunanin jin mutumin yana cewa, "Eh, ga sunan kam ‘yan biyu ne yadda ka ce, sai dai guda ɗaya nake so za mu ɗauka daga cikinsu. Wacce tafi fari siririyar za mu ɗauka." Kut, me suke nufi? Ai Kairiya za su ɗauka. Ina, ba zan iya rabuwa da ita ba, inna ma ba za ta iya ba. Jijjiga kai na fara yi har sanda aka ce mu shiga cikin gida. Za su yi magana kafin a zo ɗaukar ta. Tun daga bakin ƙofar, Kairi take zabga uban kuka kamar an ce mutuwa za ta yi. Na san ba na komai ba ne sai raba mu da za a yi da ita. Kallo na take, amma ba ni ƙarfi ko ƙwarin gwiwar cewa ta yi shiru. Har muka shiga sashen namu wajen Inno. Lokacin da labarin ya doki dodon kunnenta, tashi ta yi zumbur ta miƙe tana salati. Riko hannun Kairin ta yi tana dafa bayanta. Daga cikin idonta za ka hango tsagoron tashin hankali a ciki da kuma fargabar raba ta da za a yi da Kairin. Duk abin da ake daga ni har Kamriya babu wanda ya ce komai, sai ma kallonta da muke ganin yadda ta ƙwaƙume inna tana zabga kuka. Wulgawar Kamriya na gani ta shiga ɗakinmu. Ba ta daɗe ba sai ga ta ta fito da jakar kayanta a hannunta. Duka kallonta muka yi da mamaki, har wacce take kuka shiru ta yi tana kallonta. Ina ce ta sami ƙarfin gwiwar yi mata magana. "Kamar ya na ganki da jaka, ina za ki tafi haka?" "Inno, bin su zan je na faɗa musu su tafi da ni su ƙyale Kairiya. Ba zan iya jurar ganin sun raba ta da ‘'yar uwarta ba, ko kuma su raba ta da mahaifiyarta ba, wacce take son ta tamkar ita ta haife ta. Amma Kamriya, baki daɗe da zuwa nan wajen ba. Har yanzu kina buƙatar wanda za su ɗebe miki kewa, kuma kin ga ba mu san halin da suke da shi ba. Kar ki koma gidan jiya." Matsowa ne kusa da ita nima tare da dafa ta. Ta yi mana abubuwa da yawa, bai kamata bayan halin da ta shiga ba kuma ta sake jefa kanta wani ba saboda mu. Eh, haka ne Kamriya, bai kamata ki tafi ba bayan baki daɗe da zuwa ba. Baki san wane kala ba ne. Idan ta Kairiya ne kar ki damu da ita, ni zan bi su su tafi da ni. Saurin rufe mini baki Kamriya ta yi tare da jijjiga kai. Kin faɗi dalilin da yasa zan bi su. Idan har ke za ki tafi ki barta, menene dalilin hakan to? Komin yadda za ki buƙaci wani a rayuwarki bai kai ya ita ba. Ko da na bar ki kin tafi, kina tunanin za ki cire su daga rayuwarki ne? Ki manta da abin da na faɗa miki lokacin da na gan ku kuna faɗa. Na faɗa, na ƙara faɗa, kuna burge ni Sabra, kuma zan iya komai in dai zan iya wajen ganin kun kasance tare. Zan tafi amma kar ki damu, ba kamar sauran yaran da suke tafiya ba. Ni zan dawo gare ku. Dan nan wajen ya zama tamkar gidanmu inda aka binne cibiyata. Kamar yadda na yi alkawarin zan ɗauke ku tamkar ‘yan uwana, hakan ba zai sanja ba. Ina kan bakana. Matsawa ta yi kusa da Inno inda suke zaune ita da Kairi. "Inno, ke mahaifiyata ce, kuma har duniya ta naɗe ba zan daina ganin ki a hakan ba. Kin rungume ni ke da sauran yaran da suke wajen nan. Ba ku ƙyamace ni ba, sannan nake buƙatar taimako kun yi min, don haka ne ma ba zan so ganin rabuwarki da ‘ya'yanki ba. Ni ce ya kamata na tafi, ba ɗaya daga cikinsu ba. Zan tafi, ina muku fatan alkhairi." Har ta kama hanyar zuwa ofis ɗin, Baba Shehun na binta tare da rungume ta ta baya. Waye zai min haka in ba Kamriya ba? Ta kwammaci ta yi komai akan su raba ni da ‘yar uwata. Ba ta san ita ma ba na son rabuwa da ita ba, domin ta zama tamkar wani sashe na jikina. "Kamar ya idan kika tafi ke ɗin, kina tunanin zan ji daɗi? Anti Juwairiya ma da take makaranta ba za ta ji daɗi ba idan ta dawo ba ta ganki ba. Na san ba za ki ji daɗi ba, haka ita ma Anti Juwairiya ba za ta ji daɗi ba. Amma rashin jin daɗin ku shine zai tabbatar min da zan yi ƙoƙarin dawowa. Ku jira ni, zan dawo gare ku don mun zama ɗaya. Baba Shehu ne ya shigo ɗaukar Kairiya da kayanta, sai kuma ya ga Kamriya riƙe da jakar kayanta da aka siyo mata. Tun kafin ya yi magana ta tura ni bayanta tare da kallon Baba Shehu. "Baba Shehu, ni ce zan bi su ba Kairiya ba. Ke kuma? Amma ai ita suka zaɓa, wanda suke so ai ita za su ɗauka. Amma saboda ita suke so shikenan sai su ɗauke ta, ko da za a raba ta da ‘yar uwarta ita kaɗai ta rage mata, haka kuma ga mariƙiyarta Wacce take jin ta kamar ‘'yarta? A tunanina mu ba bayi ba ne, ‘yantattu ne. Ahali na jini kawai muka rasa. Hakan bai kai a mai da mu marasa galihu ba. In dai kai ka yarda, to ni ce zan bi su, idan ba sa buƙata to su je wani wajen. Yadda ta tsaya tana zazzaro masa bayani babu alamar tsoro ne ya sa shi shan jinin jikinsa. Tabbas gaskiya ta faɗa, su ba za su ɗauki duka biyun ba, sai dai su ɗau ɗaya. Ko da hakan na nufin raba su ne. Karkata kai tare da cewa shikenan, haka ne kam, zo mu je to. Idan sun amince sai ku tafi, idan kuma sun ga ba su amince ba shikenan, sai su je wani wajen. Hannun Baba Shehun ta kama suka fita, har sun je bakin ƙofa ta juyo ta kalle ni. Biyo su ne a guje zan bi su ofis ɗin, ta yi saurin yi min alamar na tsaya. Na san nufinta, kar na je su ganni su ce ni zan bi su, shi yasa ta hana ni bin su. Ina kallon su har suka ɓace wa ganina, shikenan na yi rashin ƙawata, sauran guda ɗayan ita ma. Ta ya zan manta da ita? Kamar yadda ta ce za ta dawo, anya kuwa za ta cika wannan alƙawarin na cewa za ta dawo gare mu? Juyawa na yi na koma ɗakinmu, na kwanta, duniyar nake ji ta yi min zafi tana juya min. Kuma fa dole ne a ɗauke mu saboda wasu su sami inda za su zauna su ma. Abu ne nake jin sa tamkar a mafarki. Shikenan kamar ya ta tafi, ba zan sake ganin ta ba. Duk da ta ce za ta dawo, amma ban yarda da wannan zancen ba. Duk yaron da aka tafi da shi baya dawowa. Na san ta faɗa min ne kawai don na saki raina. Ina cikin tunani Kairiya ta dafa ni. Ɗagwa ne na kalle ta, ganin ita ma damuwar ce a ranta. Sabra, na san kina kewarta ko? Ni ma ina kewarta sosai. Za ta iya komai domin mu. Duk da ƙarancin shekarunta, amma za ta iya tunkarar abin da ya fi ƙarfinta domin masoyanta. Haka ne Kairi, muna mata fatan alkhairi a duk inda take. Bayan tafiyar Kamariya da sati ɗaya, Inno ta samu Baba Shehu ta yi masa magana akan ya kai mu makarantar kwana. Na san tana tsoron mu ma ta rasa mu ne, ko kuma tana son mu rage kewar da muke ciki. Bayan ta yi masa bayani kuwa ya amince da hakan. Akan zai kai mu makarantar su Anti Juwariya wadda ita fefa suke, suna ajin ƙarshe na matakin sakandare. Mun yi murna sosai, amma ba kaman idan Kamariya da Maryam suna tare da mu ba. A satin aka yi mana shiri muka tafi, don har an fara karatu. Ikon Allah mai yadda ya so. Da farko mun yi tunanin mu uku za mu tafi, sai gashi ashe mu biyu ne za mu tafi kawai. Kaya da yawa inda ta haɗa mana, su sukari, gari, ƙarago da kuma ‘yar madara, saboda in muka ji yunwa mu ɗan saka a cikinmu. Duk da ba mu san makarantar kwana ba, amma kuma muna jin labarin wuyarta. Sai dai duk da haka abinka da yaro mai son tafiya makarantar kwana, muna son zuwa. Baba Shehu ne ya kai mu har makarantar da kansa. Tun daga bakin ƙofar makarantar muke ƙare mata kallo. Finally, yau ga mu a makarantar kwana. Za mu shiga cikinta. Waiwayawa ne na kalli Kairiya. Ita ma ni ɗin take kallo tana dariya. Ofis ɗin principal ya shige da mu tare da kayanmu. Muna zaune suka gama magana da malaman. Aka ba shi wasu takardu ya saka hannu da sauransu. Mu dai namu ido ne kawai. Bayan an gama ne aka aika a kira Juwairiya Usman. Daga baya kuma mai aiken ya dawo. Wai bata nan, suna fefa. To, kuna son makarantar kwana, gashi nan na kawo ku, sai ku dage ku yi karatu. Don kun fi kowa sanin shine gatan ku a yanzu. Yayar taku tana ɗakin jarrabawa, idan ta fito za ta zo ta ɗauke ku. Ku jira ta a nan. Ni zan tafi. Sai na zo muku visit. Kuka Kairiya ta fara tana kiran Inno. Tsayawa yayi yana kallonta tare da rarrashinta, amma ganin za ta ɓata masa lokaci ya fara yi mata faɗa. Jimin sakalalliyar yarinya, idan ba za ki zauna a makarantar ba, ki zo mu tafi to. Duk uwarku ce ta lalata ku. Ganin ya balbale ta da masifa, ta yi gum da bakinta, dariya nake yi ƙasa-ƙasa. Haba, dama Kairiya ta iya sakalci da kuka. In ba hakan ya yi mata ba, ba za ta yi shiru ba. Sai can wajen ƙarfe 4 Anti Juwairiya ta fito daga fefa. Duk da muna son zuwa wajenta, amma mun san kwanan nan za ta tafi ta bar mu mu kaɗai. Da gudu ta taho inda muke tana ware mana hannu. Mu ma da sauri muka tashi muka tare ta muna dariya. Runguma mu ta yi dukkanmu. Iye, yaran Inno sun girma sun shigo makaranta, ina sauran to na ga ku kaɗai. Ta faɗa tana dudduba bayanmu. Murnar da muke muka daina muna warware idanuwa. Don ba mu san mai za mu ce mata ba. Anti Juwairiya, dama wasu sun ɗauki Maryam da kuma Kamariya wancan watan. Sakin mu ta yi tare da jin jimami. Idonta ne ya yi kwala-kwala kamar mai shirin kuka, sai kuma ta yi saurin kawar da shi tare da jan hannuwanmu.
Shi kenan, ku zo mu tafi ku huta kafin gobe ku tafi aji ko? Bin bayan ta muka yi tana tafiya. Shiru, babu wanda ya ce komai. Kowa da abin da yake sakawa a ransa har muka isa hostel ɗinsu. Shirya mana kayan mu ta yi tare da kai mana ruwan wanka da kuma abinci. ‘Yan riguna ta fitar mana a kayan da muka saka da daddare. Ana ta hira tana nuna mu ga ƙawayenta cewar ga ƙananta sun zo. Na ji kun yi shiru, ba ku bani labarin abin da ya faru ba. Ina bakin surutun ko ya mutu ne? Dariya ne tare da ɓoye fuskata tunda muka zo kam mun kasa cewa komai. Labarin abin da ya faru na bata tare da sanar mata yadda za a tafi da Kairiya, amma kamar ya ta ce ita ta yarda a tafi da ita. Inna ta yi ƙoƙarin cewa ta zauna amma ta ƙi amincewa, a cewar ta ba za ta juri raba mu da inda muka tashi ba, sannan ba ta so a raba ni da ‘yar uwata, ita ce ya kamata ta tafi ba mu ba. Dafa na Anti Juwairiya ta yi, idonta ya kawo ƙwalla, ta ce, "Allah sarki Maryam, kun san ni na yi rainonta, yarinya ce mai hankali sosai. Ina addu'ar Allah ya sa ta samu gidan kirki da za su riƙe ta da amana." Kamar ya kuma na kasa cewa komai, yarinyar ta sha wahala a rayuwarta da take buƙatar wanda za su tallafe ta, duk da ita mutum ce da bata nuna wahalarta ba, burinta kullum ta ɓoye ta ce babu komai, sai dai ma ta tallafe ka. Duk da ɗaukar mutum a gidanmu kamata ya a masa murna idan ya samu gidan kwanciyar hankali, sai dai har cikin raina ina fatan kamar ya ta dawo gare mu, amma kuma ina mata fatan Allah ya bata farin ciki, Allah ya sa su inganta rayuwarta ta manta da abin da ya faru a rayuwarta. Sake rungumo mu ta yi muna ƙara yin kukan rashin ‘yar uwan namu. Hankalinmu kwance muke rayuwa da Anti Juwairiyan, babu wanda yake dukan mu ko kuma a saka mu aiki, saboda muna ƙannanta, rayuwar daɗi sosai. Satin mu 2 da zuwa, ita kuma Anti Juwairiya ta gama makarantar. Bayan an gama jarabawa an yi bikin kandi da komai. Sabon kuka muka fara lokacin da za ta bar makarantar. Kariya kan ma cewa ta za ta bi ta su koma gida. Sai da ta ga dole sai ta zauna kafin ta haƙura. Tun a daren muka fara ganin sanji a makarantar. Ashe dama sauran ɗaliban da su Anti Juwairiya suke ƙasansu haushinmu suke ji sosai. Kasancewar kowane ɗalibi yana punishment, mu ba ma yi. Da daddare muna kwance sai jin zubar ruwa ne a kaina mai shegen sanyi. Zabura ne na tashi tare da sauƙi ajiyar zuciya, wanda ashe ita ma Kairiya haka ta yi. Wata budurwa ce za ta kai Anti Juwairiya a haifi da bulala a hannunta. Ha, wato ku ga ƙannan Sista Juwairiya ko? Kowane yaro zai yi aiki amma ku kuna zaune, don uwan kuwa kuka fi a makarantar nan. Ki haƙuri shine abin da na samu damar faɗa. Haƙuri? Na bi shi da gudu ba wando, ‘'yan bantan ƙaniya. Ke Lawisa, kwantar min da su yanzu nan. Kowace sai na yi mata bulala 12. Sannan kuma idan kuka dawo daga aiki gobe akwai wanki na yana nan za ku min shi. Duk haƙurin da muke bata haka ta yi biris da mu aka kwantar da mu kamar yadda ta umarta. Bulalar take ɗagawa tana zambaɗa mana muna ihu. Bata daina ba har sai da ta yi mana adadin yadda ta ce tukunna. Fita suka yi daga ɗakin bayan sun gama zane mu tas. Yaran da suke ɗakin babu wanda ya tare, duk da idonsu biyu sun gama ya faru. Sai dai babu mai ikon cewa komai. Ajiyar zuciya muka ci gaba da yi har barci ya sake ɗauke mu. Da safe da wuri muka tashi, jikinmu ya yi tsami saboda dukan da muka sha a wajen Sista Lubabatu. Haka muka yi wanka da ruwan sanyi kafin muka saka yunifom ɗin zuwa aji. Bayan mun taso kuwa, hostel ɗin Sista Lubabatu muka wuce yin wankin da ta ce za mu yi jiya da daddare. Haka babu imani ta saka mu kneel down a rana na kusan awa guda kafin ta ba mu wankin. Lokacin da babu ruwa a makarantar ya ƙare. Haka muka yi tafiya mai nisa inda aka kwatanta mana kafin muka samu muka wanke mata. Duk jikinmu a tsorace yake kar mu sake wani laifin. Lallai lokacin da Anti Juwairiya take nan ba a makarantar kwana muke ba sai yanzu tukunna. Watan mu guda babu ita har mun saba da duk wata wala da ake gallaza mana. Kwanan nan Baba Shehu ya zo mana visit. Ji muka yi kamar mu bi shi gida mu ce mun fasa karatun, amma babu halin yin hakan. Tunda muka fara to dole ne sai mun ƙare. Sannan kuma kamar yadda kowane yara suke jurewa, mu ma dole mu jure mu saba da hakan. Lokacin da muka yi hutun zango na farko, murna kamar za ta kashe mu. Za mu je mu ga gida. Kowa ranar kasa bacci ana gobe hutu. Kamar yadda Baba Shehu ya faɗa mana kuwa, ƙarfe 12 Ta yi masa a makarantarmu, kasancewar dole sai ya taho daga garinmu zuwa cikin Katsina. Mu dai sunan muna cikin birni, amma ba ma zuwa bakin gate sai ranar da za mu bar makarantar zuwa gida. Tun daga mota da muka tsaya, Kariya ba ta tsaya ba, ta yi cikin gida da gudu tana kiran Inno. Ni ce ma na yi ɗan dauriyar ɗaukar jakata. Ganin Kariya ta ɗala Inno, ni kuma na ɗala Anti Juwairiya, wacce ita ma ta ji muryar Kairiya ta fito. Dariya aka dinga yi tare da ba da labarin yaushe gamo. Ina ce ta katse mu ganin labarin ba zai ƙare ba. Kun ga ya isa haka. Mu je ku cire kaya, ku ci abinci, ku huta tukunna. Kafin koma menene sai ku faɗa. Wayyo gida daɗi rahama. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi kam. Can a yi ta dukanmu ana samu aiki, nan kuma yi mana komai za a yi. Result ɗinmu muka fitar daga jakar. Tun kafin na gama cirewa na ji Anti Juwairiya ta fizge shi daga hannuna tana dariya. Kallo na ta tare da ɗaga ni sama lokacin da ta ganawa na ci. Ni ce na yi na biyar. Kariya kuma ta yi na bakwai, sai dai ta fi ni cin maths da kwamfuta don ranta yana son subject ɗin sosai. Murna Inno ta yi sosai ita da sauran iyayenmu. Ganin mun mai da hankali mun dage sosai a karatun. To fa da hutu ya ƙare aka ce mana wani satin komawa, dan shi din har ya koma jiya. Shi kam dai to ba ƙoƙari gaskiya. Dan na kusan 50 ya yi a cikin su 60. Haushi maman yara ta ji sosai dan har dukansa ta yi. Haka babu yadda muka yi, muka tattara muka koma aka ci gaba da gashi. Bayan shekara 3, abubuwa da dama sun faru, ciki har da JSS da muka zana. Yau muke shirin tafiya gida yin hutun wata 3. Yanzu mun saba da makarantar sosai, mun yi ƙawaye, sannan mun yi suna saboda iliminmu da kuma ƙwarewa da rawar kai, komai muna ciki. Sunaila na kalla wacce take haɗa kayanta, na ce, "Sullu gobe sai kama hanyar Zaria kenan." Ai wannan dole ne sabra. Ina zan tsaya, za a je a yi dogon hutu kafin mu dawo kuma a ci gaba da inda aka tsaya. Haka ne kam, Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Kamar yadda muka saba shigowa gida koyaushe kam, ba mu yi wannan gudun sosai ba. Dan ba laifi an fara girma da kuma hankali, sai dai murna kam ba za a rasa yi ba. Leƙa ne ban ga Anti Juwairiya ba, sannan wani daban shi ma Baba Shehu ya tura ya ɗauko mu. A'a, Inno, ban ga Anti Juwairiya ba, ina take? Yanzu kuka dawo, ku huta tukunna, ko ma menene sai ku ji daga baya. Gabana ne ya ras ya faɗi, me yake faruwa haka? Da ganin mutanen gidan, ka san ba ƙalau ba kam. Sai dai tunda Inna ta ce za mu ji daga baya, to ba mu da hurumin takura ta, sai mun ji a lokacin. Duk da kuwa muna son jin me yake faruwa. To masu sauraro, me yake faruwa? Me ya faru da Anti Juwairiya? Mu dai je gaba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.